وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka ta 2 ga watan 10, shekara ta 2023 a lissafin Turawa, wanda ya dace da 17 ga watan 3, shekara ta 1445 hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Insha Allah za mu ɗora akan tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke unguwar Sabuwar Gandu a Kano, Najeriya. Wanda yau insha Allah za mu tashi Suratul Namli, aya ta 41, aya ta 41. Idan za ku iya tunawa, muna kan kisar da Annabi Suleiman ya ce wa rundunarsa da yake tare da su, ya ayyuhal malu ayyukum yatini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Ya ku waɗannan manyan mutane ko halittu, yana magana ne da duniyar aljanu, waye a cikinku zai iya zuwa min da gadon wannan mata mai mulki kafin su zo mun suna musulmi masu miƙa wuya? Ifriti a cikin aljanu ya ce, ni zan kawo maka wannan gado ƙabla an taquma min maqamik, kafin ka tashi daga nan gurin zamanka. Ya ce kuma wa inni alaihi laqawiyyun amin, ni mai ƙarfi ne kuma mai aminci ne, kuma zan iya yi maka haka. Muka ce abin da ake nufi da ifriti shine almaridul qawiyyu min ash-shayatin, mai taurin kai, mai ƙarfi, mai fawa a cikin shedanu. Yana ganin ya burge cewa ai kafin Annabi Sulaiman ya tashi daga wurinsa na mulki, insha Allah zai kawo masa wannan gadon mulki na wannan mata wanda girmansa ya isa da kwalliyarsa da adansa, gado ne na zinari, gado ne na a faɗa a ji kuma a faɗa a gani. Ya ce kuma shi yana da ƙarfi ya iya ɗauko gadon nan duk nisansa, shine laƙawi, duk nisan gadon zai iya goyo shi ya ɗauko shi ya kawo shi. Aminu, kuma shi amintacce ne, zai kawo shi ba tare da ya ɓatar da wani abu ba, saboda kayan kuɗi ne a jikin gadon. Shine inni alaihi laqawiyyun amin. Annabi Suleiman ya shiru ya ga kai, ai wannan an daɗe, shi da yake da aljanu, yake da iska, yake da waye, yake da waye, ya za a ce sai ma ya gama zaman mulkinsa za a kawo gadon da ƙarshe? Ya ce bai yi ba. Kawai sai wani a cikinsu, qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Wanda yake da ilimi na littafi, wanda na gaya muku satin da ya wuce zan yi bayani mai ake nufi da yadda yake da ilimi na littafi. Ya ce, ranka daɗe, zan kawo maka wannan gadon kafin ka kyafta ido fat, kana buɗe ido za ka gan shi. La ilaha illallah. Hakan aka yi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, Annabi Sulaiman ya rufe ido ya buɗe, sai ya ga gado a kafe tabbaci a gabansa, a wajensa. Ai falamma ra'a Sulaiman al-arsha al-madhkura hadiran ladayhi, ya ga gado fa, sannan kuma ya gan shi daram daƙam. Maimakon ya ji wani abu na girman kai ko nuna isa cewa ya isa, qala hadha min fadli rabbi, ya ce wannan yana cikin falalar Ubangiji na, wannan mulki da na samu, wannan dama da na samu, ai falala ce ta Ubangiji na. Amma liyabluwani, Allah ya mun wannan ne don ya jarrabe ni. Kaji malam, in mutum ya samu dama ya sani cewa jarrabawar Allah ce. In Allah ya baka ilimi, jarrabawa ce. In Allah ya baka matsayi a cikin al'umma, jarrabawa ce. In Allah ya baka mulki, jarrabawa, sarauta jarrabawa, kuɗi jarrabawa, talauci ma jarrabawa.
Liyabluwani, dan ya jarabe ni, a ashkuru, zan yi shukura na gode masa, a akfur, ko kuma butulce masa. Yace wa man shakara, duk wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsi, to yayi wa kansa godiya ne. Ta yadda Allah yayi alkawari duk wanda ya gode mun zan ƙara masa. La in shakartum la azidannakum, in kun gode mun wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi lashadid. Wa man kafara, wanda ya butulce wa Allah, jahada kenan, fa inna rabbi, lalle Ubangiji na, ghaniyun, mawadaci ne ga barin halitta tasa, baya da buƙatar taimakon wani mutum ko aljani. Karim, Allah Tabaraka wa ta'ala karimi ne, mai karamci ne a cikin duk mu'amalar da zai yi wa bayansa. Ai yana cikin karamcinsa bai gaggauta ya mana azaba ya halakar da mu bayi. Bal ya'fu wa yasfa an kasirin min dhunubina. Allah yana yin afuwa, yana kau da kai ga da yawa daga cikin wato zunubanmu. Wannan shine ƙarshen ayar da muka tsaya a satin da ya wuce. To menene qala alladhi indahu ilmun min alkitab? Wanda yake da ilimi na littafi. Malamai suka ce alladhi indahu ilmun min alkitabi, wasu suka ce wani mutum ne, wasu suka ce wani mutum ne cikin Bani Isra'ila. Allah ya bashi ilimi daga gare shi, ilimi ladunni, kuma waziri yake ga shi Annabi Suleiman a wannan ƙaunin. Wasu kuma suka ce a'a, wani ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi ismullahi al'azam, wanda idan an roƙi Allah da shi ajaba da'i, yana amsa mai wanda ya kiraye shi, kuma idan an roƙe shi kuma yana amsa da shi. To wasu malamai suka ce kai, wannan aikin waye ne zai iya sa? Ba wani mutum ko wani aljani, ai Annabi Suleiman din ne da kansa kawai shi ya kawo gadon. Wannan wata fassara kenan. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, ana nufin huwa Suleiman nafsu, Annabi Suleiman din ne da kansa, ai shi ne yake da ilimin littafi. Da haka shi din ne da ya ga aljanin ya kasa kawo shi a lokacin da yake so, to shi sai ya ce to ni zan kawo maka shi kai kafin ka kyafta ido. Qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kenan al-khitab din yana magana ne da wannan ifritin da shi yayi alƙawarin zai kawo shi kafin a tashi a fada, kuma shi Suleiman alayhi salam ya ga cewa an yi jinkiri, da haka sai ya ce to kai baka isa ba, kai baka ma kai ba, ala sabili tahqir kenan. Ya ce wa shi ifritin, ya ce ai baka yi da wuri ba, bari in kawo maka shi da kyaftawar ido. Atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kuma sai gashi ya kawo shi. Kun ji wata fassara? To wata fassara ta gaba kuma suka ce ai mala'ika Jibrilu ne. Ya in ba shi ba zai wannan aikin? Suka ce Jibril ne. Shine alladhi indahu ilmun min alkitabi. To amma dai magana farko ita ce malaman tafsiri suka fi yarwa, wanda Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi wani ilimi na daban daga gare shi. Wane ne, ya aka yi? Qur'ani dai ya ce alladhi indahu ilmun min alkitab. Sai ya ce ya Sulaiman, ya Annabi Sulaiman, kafin ka rufe ido ka buɗe za ka ga wannan ganin. Wannan kinaya ne an sur'atil fa'iqa fi ihdari, gaggawa ta iyaka wajen halatto da wannan wato gado. Wannan yana nuna mana falalar ilimi da ɗaukakar ilimi. Kaga da aka zo aka kasa waye mai ilimi ne ya ce zai kawo shi.
Wannan yana nuna mana sharaful ilmi wa fadlihi wa fadluhu, sannan falalar mai ilimi a cikin al'umma, ɗaukakarsa a cikin al'umma. Wannan wata karama ce Allah ya ba wannan bawan Allah, sawa'un mutum ne ko aljanu. Wannan ilimi ne ya sa Allah ya ƙarfafe shi, ya ba shi dama ya ɗauko wannan gado, ana kyafta ido a gan shi. To, ga gadon mulkin Bilqis a gaban annabin Allah Suleiman, tun daga Yaman, ƙasar Yaman aka ɗauko wannan gado har zuwa ƙasar Sham. Bitilka sur'atul fa'iqa. Yayi wa Allah godiya, ya ce wannan falala ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To yanzu Allah zai rufe mana wannan kissa ta Annabi Suleiman da wannan basarakiya da ba da labari akan irin shi kuma hikimomi da ya amfani da su shi Annabi Suleiman, ta yadda zai nuna mata gajiyawarta, ta sallama al'amari, ta musulunta kawai, ta bi Allah, ta zauna lafiya. Allah ramma, bismillah, me yace?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gwadawa, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين.
Allah ya ce sai Annabi Suleiman ya yi tasa hikimar kuma, ya ce wa ‘yan fadarsa, ga gado ya zo, ƙala nakkiru laha arshaha, ku canja kaman gadon nata, ku canja mun kaman gadon. Za mu gani, za mu gane shin za ta iya fahimtar wannan gadon bayan mun canja masa kama, am takunu min alladhina la yahtadun, ko ku za ta kasance cikin waɗanda ba za su gane gadon ba. Abin da ake nufi nakiru daga at-tankiru ne. Kalmar tankir diddu ta'rif, at-tankiru diddu at-ta'rif, shine ja'alu shay'i ala hay'atin tukhalifu hay'atahu as-sabiqa hatta la yu'raf, shine at-tankir. Ka sanya wani abu a wani yanayin da zaka canja shi daga yanayinsa na farko ta yadda in wani ya zo ba zai gane shi ba, shine at-tankir. Suleiman ya gaya wa rundunoninsa yayin da ya ga gado na Bilkisu, ya ce ku canja gadon wannan basarakiya, ku canja mun shi, ku mai da samansa ƙasa, ƙasansa sama, kudinsa arewa, arewarsa kudu, gaba ɗaya ku jujjuya shi, ku daɗa ƙera shi. Ashe yana da masu ƙira. Suka aikata haka, ya ce ku yi don mu gwada hankalinta, shin za ta gane shi? In ta ga gadon ba ita take hawansa take mulki a kan shi ba? To yau mun masa canji, mun gyara shi. Ya zuba masa kayan alatu wanda bata san shi ba, ya ƙera shi ƙira na musamman. Me yasa Annabi Suleiman ya canja gadon matan nan? Ya ce nakiru laha arshaha. An ce yayi ne likhtibari zaka'iha wa fitnatiha, Don ya gane basirarta da ƙwaƙwalwarta. Shin wannan matar tana mulki da ilimi ne, tana mulki da basira da ƙwaƙwalwa, ko dai a toshe take? Shin in mun canza gadon nan za ta gane shi ko ba za ta gane ba? Ya ce kuma yana so ya gane kyakkyawan tasarrufinta lokacin da wani abu ya zo mata unexpected, mufaja'a kenan. Menene mufaja'a? Abu ya zo mata ba aune, kawai tana zuwa ta ga gadonta, ita da ta taho kuma tana alfaharin a duk duniya ba mai gadon mulki irin nata. Sai yau gashi Annabi Suleiman ya kira ta ya ce ta zo, tana sauka a fadar Suleiman kawai sai ta ga gadonta. Kai, yaya aka yi haka? Shin za ta rude ko ba za ta rude ba? Sannan za ta yadda cewa ƙarfin mulkin Allah ne ka wannan gado ko ba ƙarfin mulkin Allah ba ne? Kuma za ta yadda cewa shin wai sarautar da take kwa sarauta ce ko dai da saura? Za ta ga lallai sarki ne na gaske ya kira ta kenan. Falamma ja'at qila ahakaza arshuki. Yayin da ta zo, wannan yanzu ana mana bayani ne dangane da abin da ya faru. Ai falamma wasalat Bilqis ila Sulaiman, yayin da Bilqis ta iso wajen Annabi Sulaiman, aka bijiro mata da gadan mulkin annabi, gadan mulkinta. Bayan an canja ma'alim ɗinsa, sai aka ce da ita a haka da arshuk, ai a mislu hadha al'arsh alladhi taraynahu al'ana arshuki alladhi khallaftihi wara'aki fi biladiki. Wai irin wannan gadan da kika gani yanzu iri ɗaya ne da gadanki da kika tafi kika bari a ƙasarki lokacin da kike mulki? Ba fa cewa aka yi wannan gadanki ne ba, ba haka aka faɗa ba, ba haka fasara a haka za arshi yake ba. A haka za, a irin wannan ne, ma'ana gadanki ke ma irin wannan ne, aka bugar da ita cewa ba irinsa ba ne. To ba za ku ga mata mai basira, ai ta gane ai. Me yasa malaman tafsiri suka ce me yasa da aka zo tambayanta Annabi Suleiman ya ce a ce da ita a haka za, kamar haka, ma'ana ki sani wani zai iya yin wannan gadon baki ba. Sannan ta sani in tana jin mulki ne da sarauta da isa, to ga wani gado da wani mai mulki da ya fita yake yin amfani da shi, kuma ya kira ta ya ce ta zo ta bi Allah. Kuma idan ba ta da zurfin basira ba za ta iya gane gadon nata ba, amma Allah zai nuna basirar ta wannan mata ba. Shi yasa aka yi amfani da hamzatul istifham. Wannan ha din litanbih ne, alkaf din a hakaza harful jar ne, kaful jar ake cewa, harful jar. Za din kuma ismu ishara ne, shine majrurun biha. Aljar wal majrur din a nan khabar muqaddam zai zama, arshuk din kine zai zama mubtada ne muakhar. A hakaza arshuk, bai ce da ita a hadha arshuki ba, wannan gadanki ne ba, bai gaya mata haka ba, dan kada ya zama an bata ansa an ce shine. Lalle wannan magana za ta kidimar da ita, kuma hakan aka yi. Bata taɓa tsammanin za ta ga wannan gado ba, kuma ba a gaya mata an je a ɗauko gadonta ba. Tunani zai zo mata, to yaya aka yi gadonta ya zo nan gurin? Ita da ta bar shi tafiya mai nisa daga ƙasar Yaman, yanzu ga ta a Sham. Su ma wanda kwanaki watanni aka ɗauka ana tafiya kafin a ƙaraso, a ce yau kuma ta baro gadon nan ta sa aka rurrufe shi da ƙofofinsa, sai yau gashi nan a mamlakar Suleiman mil mil wajen miliyan dubbai kafin a zo daga can zuwa gurin. Amma ina Ta kalli gadon nan, ta kalla, ta kalla. Ta ce ka annahu hu, ka annahu hu, kamar dai shi. Ke cewa aka yi irin wannan ne gadonki? Amma ka ji amsar da ta bayar, sai ta ce kamar dai shi ne gadon nawa ma. Bata ce eh irinsa ba ne, cewa ta yi kamar shi, kuma haka ne, kamar shi ɗin, tunda shi ɗin ne an canja mai halitta ne. Kaga ta ba da amsa akan me daidai. Ha, bata tambayi kowa ba, bata nemi shawaran kowa ba. Ta ce ka annahu huwa al'arshu alladhi taraktuhu fi biladi, wannan kamar shine gadon da na bari a ƙasata. Duk da cewa bata tabbatar shine ba, kuma a dabara da wayo irin nata bata ce ba shi ba ne ba. Kawai dai ta bar abun a bisa zato ne. Shi Annabi Sulaiman ya yi bayani. Allah ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. An ba mu ilimi kafinta, kuma mu masu miƙa wuya ne, mu musulmi ne. Wa utina, wa utina kenan, an ba mu ilimi kafinta wa kunna muslimina. Wannan fassara ta farko kenan. Wasu malaman suka ce wannan maganar cikato ne na maganar ita Nana Bilqisu. Ta ce ka annahu hu, sai kuma ta ce wa utina ilma min qabliha, ai daman an ba mu ilimi, ai an sanar da mu, ai min qabli tilka alhala allati shahadnaha, kafin wannan hali an gaya mana irin wato ilimin Suleiman, irin mulkin Suleiman, irin ingancin annabtan Suleiman, wa kunna muslimina, kuma tun wannan lokacin ma mun miƙa wuya, ta'ina li amrihi, mun yadda kawai. To kaga haka suka fassara aya kenan, ita ce take faɗa wa utina ilma min qabliha. Wannan haɗin lamirin min qabliha yana nufin wato alhala allati shahadnaha, wato wannan yanayin, wannan event ɗin da ya faru, wannan scenario abin da ya faru. Ta ce daman kafin wannan lokacin an ba mu ilimi, mun san wani abu makamancin wannan zai faru, tunda an ce mana annabi ne ba mai neman mulki ba ne. Wasu suka ce a maganar Suleiman ɗin ne kenan, jimlar za ta zamanto ma'atufa ne ala kalamin muqaddarin ji'a biha min qabili tahadduth bi ni'matillah. Annabi Suleiman ɗin ne yake faɗa, ai Allah ya ba mu ilimi kafin ma ta zo. Mu Allah ya ba mu ilimi, ya ba mu annabta kafin ma ta zo. Kuma mu da mu musulmi ne, mu masu miƙa wuya, mun yarda da Allah. Annabi Suleiman yake faɗa. Allah ya ba mu, ya sanar da mu kafin ta zo, min qabliha ai min qabli huduriha, kafin ta halatto nan mu Allah ya ba mu ilimi, kuma mu masu miƙa wuya ne ga Allah. To amma wasu malamai suka ce wacce magana ce tafi inganci a cikin waɗannan maganganun guda biyu? Maganar Bilqis ne ko maganar Annabi Sulaiman? Wasu suka ce abin da ya fi inganci maganar Bilqis ne, cikatan maganar ita na Bilqis ne, shine aqrab ila sawab. Suka ce li'annahu huwa zahiru min siyaqil aya. Imam al-Alusi ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin min tatimmati kalamiha ala ma ikhtarahu jam'un min al-mufassirin, inji Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa. Yace da yawa cikin malaman tafsiri abin da suka zaɓa fassarar cewa wannan maganar na Bilqis ne. Yace ka annaha istash'arat mimma shahadatu ikhtibaruha, ai ta ji a jikinta abin da ta gani kawai an so ne a jarrabe ta.
Kuma a nuna mata ƙarfin mu'ujiza ta annabta. Don haka ta gaggawa ta ba da amsa don ta nuna wa Annabi Suleiman cikar hankalinta. Daman ni an gaya mun matsayinka da iliminka da annabtanka. Don haka mu mun miƙa wuya, mun yarda da kai. Wa wutina al-ilma bi kamali qudratillah. Ma'anar tana nufin Allah ya bamu, an bamu ilimi akan cikar ikon Allah, wa sihhati nubuwatika, da ingancin annabtanka ya Sulaiman, min qabli hadhihi al-mu'jiza, kafin wannan mu'jiza taka ta ɗauko wannan gado nawa, ko kuma kafin wannan yanayi ya kasance. Saboda mun ga abubuwa na daban-daban, mun ji labarin kana magana da tsuntsun huda-huda kafin ma mu zo. Mun samu labari tsuntsu ka turo ya kawo mana takarda. Wannan kadai ya isa ya sa mu imani, mu yadda cewa kai ba mai farautar mulki ba ne, kai annabi ne daga Allah. Kun san daman ta faɗa da aka aiko mata da takardar nan, ta ce wannan mutumin za mu gwada shi mu ga in mai neman mulki ne, ɗan baba kere ya turo min da takarda cewa ki zo da ke da mutanenki kuna masu miƙa wuya gare ni, in mulki yake nema bari in danna mai dukiya da kuɗi, zai karɓe, in ya karɓe kuma na gama da shi. Ba haka ya ta faɗa ba? Kuma hakan ta aika masa kuɗi, dukiya, arziki, mangala mangala, raƙuma raƙuma, abinda duk wani mai sarauta mai mulki yake so sai da aka kai mai Annabi Sulaiman. Yayin da suka zo ya gansu da dukiyar da arziki, ya ce atumidunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun irji ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. Kayan da suka zo da shi ba abin da aka taba ko ƙwallo ɗaya. Yace a mayar mata kayanta kawai. Kuma hakan aka yi, aka maida mata. Daga nan ta sha jinin jikinta, ta ce kai, wannan fa ba mai babakeren mulki ba ne, dan dukiyar da na bashi ya kamata a ce ya karɓa. Ta ce kai, wannan yana nuna ce wani aikakke ne, annabi ne daga Allah. Kuma daman suna jin wai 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 an ce kaza, an ce kaza. Ta ce to gashi dai yau da'awa ta zo mata kenan. Ta ce mun ji abin da kake aikatawa na aike da mu'amala da kake da aljanu, Allah ya hore maka kaza da kaza. Da haka babu wata buƙatar wani jayayya da za mu yi da kai. Me ya faru, malam?
وصدها ما كانت تعبد من دون الله.
Haka.
إنها كانت من قوم كافرين.
Abin da ya hana ta ta yi imani, wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Sadda abin da ake nufi toshewa da hanawa. Wa saddaha wa mana'aha. Allah ya ce ma kanat ta'budu min dunillah, abin da take bautawa ba Allah ba. Wani ana mana bayani ne na sababban da ya hana ta ta shiga cikin musulunci kafin wannan lokacin. Wani zai ce, a to me yasa Nana Bilkisu tun a da da ta ji labarin Annabi Suleiman bata bi shi ba, bata san da shi ba ne? A'a, ta san da shi, amma wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillahi, abin da take bautawa ba Allah ba, ashe mushrika ce matar. Wannan abubuwan da take bautawa ba Allah ba su suka hana ta ta shiga musulunci. Wannan ma din mausula ne, sai ta zama fa'ili na sadda kenan. Ai wa saddaha wa mana'aha alladhi kanat ta'buduhu min dunillah. Menene abin da take bautawa ba Allah din ba? Shine rana. Duk wannan bayanin da ake maka, wannan baiwa Allah na Bilqisu rana take bautawa, ibadatu shams, bautar rana ya ce ya hana ta tabi Allah, tabi Annabi Sulaiman. Innaha kanat min qaumin kafirin. Allah ya ce ai wannan mata ta kasance cikin mutane ne kafirai. Wannan ta'lilun ne li sababiyyati ibadatiha li ghairillah. Me dalilin da yasa take bauta wani ba Allah ba? Dan ita kafira ce. Kenan wannan yana nuna duk wanda yake bauta wani ba Allah ba kafiri ne. Haka Qur'ani ya faɗa, ko da wani baya so a ce kafiri ne shi.
Dai baka bautawa Allah, kana bautawa nan Allah, ka zama kafiri. Wannan mata tana cikin mutane kafirai. Yau ga Annabi Suleiman ya kira ta ta yi imani. Da tana musanta ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, tana bauta wani ba Allah ba, mushrika ce ma. Zamani mai tsawo fa ta daɗe akan haka. Amma ta ji labarin Annabi Suleiman, bata isa ta bayyana musuluncinta ba. Aka ce tun lokacin da ta ji labarin Annabi Suleiman ta ɗan ji ɗarɗar kamar ta musulunta, amma sai ta ɓoye musuluncin, ba za ta iya bayyana shi ba saboda lamari na mulki. Idan mutum yana mulki malam, kaga shi ke mulki, akwai lokacin da shi ma mulka shi ake. Ƙwarai kuwa, akwai abin da mai mulki bai isa ya ba wallahi. Ba wani mai mulkin da zai ce wai komai zai iya yi. Akwai abin da shi kansa ya san mabiyansa na gindinsa daga jikin ofis ɗinsa za su fara masa bore. Ashe shi ma duk mulkin da yake da jiniyar da ake masa da fadawan da ake bin sa, ba komai zai iya yi ba. Akwai abin da ba zai iya yi ba. Akwai abin da wallahi mutum zai ji tsoron yayi. Akwai abin da in kai shi ma kashe ka za a yi. Kafin ma ya bayyana ma za su harbe ka. To ashe mai mulki yana mulki ana mulkarsa shi ma. Haka rayuwa take. Tunda mulki ne na duniya, bai da tabbas, bai da garanti. Amin. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Lalle Bilqisu ta kasance cikin mutane waɗanda suke kafirai. Sannan Allah ya rufe wannan kissa da bayanin abin da Annabi Sulaiman ya zo mata da shi ba zato ba tsammani, don ta ƙara yaƙini akan kaɗaitakar Allah da kuma ainihin ni'imomin Ubangiji tabaraka ta'ala, ta tabbatar da ni'imomin da Allah ya ba wa Annabi Sulaiman. Me ya ce mata malam?
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Qila laha udkhuli sarha, sai aka ce da ita udkhuli sarh, ki shiga wannan babban bene, wannan babban gini. Wani gini ne aka yi mata, wani abu ne na mulki da sarauta malam. Ashe Annabi Suleiman ya shirya mata kafin ta zo. Aka ce udkhuli sarh, kamar a ce bismillah, shiga wannan gini. In an ce as-sarhu al-qasr, gini babba dogo. Kullu bina'in murtafi'in fa huwa sarhun. Duk wani gini dogo a larabci ana ce da shi as-sarh. Yasa Fir'auna ya ce wa qala Fir'aunu ya Hama ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. Shiga gini ne ta gan shi a gabanta. Ana ce da as-sarh kuma farfajiya, sahnud dar, sahatud dar, kamar premises da turanci, faɗin wuri, filin wuri, farfajiya, rilar gida, tsakar gida, wuri mai faɗi, duk ana ce da shi sarh. Shi yasa ake ce da shi sarhatud dar, ai sahatud dar ko arasatud dar, duk ma'anar sarh ne. Ashe Annabi Suleiman ya yi wani gini na ban alfahari. Gini ne malam aka yi shi, bulo ɗinsa na gilashi ne. Gini amma bulok ɗin da gilas ne. Kana gano abin da ke ciki, na baya na ganin waje, na ciki na ganin waje. Kuma abin mamaki, ya shimfiɗe ƙasa da shi wannan ginin kamar zuba kankare a kan ruwa, ta yadda tsabar ƙwarewar ginin da aka yi, in ka zo ba za ka ɗauka wato a kan ruwan akwai wani gini ba, za ka ɗauka ruwa za ka faɗa tsundum.
Ai malam, matan nan ba tana gadara da gado ba? To an kawo gadon an ajiye shi, an kera shi, sannan an sake yin wani gini na daban. Annabi Suleiman, qala Suleiman li malikati Saba ba'da an sa'alaha. Annabi Suleiman ya ce wa sarauniyar Saba, wani gari ne a Yaman, a haka za arshu, bayan ya tambaye ta haka gadonki yake, bayan ta bashi amsa sai ya ce to ki shiga wannan gidan, ki shiga wannan gidan. Yayin da ta gan shi, ta ga girman ginin, ta ga ƙwarewar ginin, ta ga fasahar ginin, kawai kuma sai ta ga ruwa a ƙar. Hasibatu lujjatan, ai sai ta ɗauka wani gulbi ne. Wa kashafat an saƙaiha, da ta zo za ta shiga kawai sai ta yaye mayafinta da zaninta, wai dan kada in ta zo shiga ruwa ya ɓata mata, kada ta ɗauka ai tsunduma za ta yi. Qila la hadkhuli sarha falamma ra'athu, yayin da ta ga as-sarhu din, ta ga ginin, ta ga yanda yake, sannan ta ga inda za ta taka ta je gurin nan, kamar ruwa ne a kwance a gurin. Hasibat ulujja, sai ta tsammani kamar wani gulbi ne, kamar wani kududdufi ne, kamar wani ruwa ne a kwance. Wa kashafat an saqaiha, sai ta sa hannunta sai ta janye, kamar yanzu zaka shiga ruwa ai zaka dage wandonka, zaka dage riga, shine wa kashafat an saqaiha. Kawai sai ta buɗe ƙwaurinta guda biyu, li alla tabtalla bil ma'i, saboda kar ta jike da ruwa da zai zo ya taba mata riga. Ai nan ne Annabi Suleiman ya bata amsa. Qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Yace ke ba ruwa ba ne ba fa, mulki sarhi ne, wani gida ne na sarauta, shine sarh din a nan. Zaka iya fassara shi udkhuli sarha, shiga wannan babban gida na sarauta. Falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha, ta buɗe kafarta ta ɗauka ruwa ne za ta tsunduma. Qala Annabi Sulaiman ya ce mata ke innahu sarhun mumarradun min qawarir, ai gida ne na sarauta da aka lulluɓe shi da wato gilashi. Gidan gilas ne, ba yanzu kana cewa an yi gidan gilas ba? Tun yaushe Annabi Sulaiman ya gidan gilas? Tun yaushe, tun yaushe, tun yaushe, a ina, tun yaushe. Mumarradun min qawarir, qawarir din ana nufin gilashi. Mumarradun mumallasun, an lulluɓe shi, an yi shi daga zujaj. Zujaj shine gilas. Me sunan gilas ne da Hausa malam? Gilashi. A'a, wannan tabarau na galan ido kenan, kai kuma abin nan. Gilas, gilas, me kuke cewa gilas? Gilashi wannan na ganin ido ne ko? To gilas me sunansa? Wai kaji wai bai da suna. Tabarau kuma? Ba ni fa ba wannan nake tambaya ba, gilas na ido nake tambaya ba. Wannan an ce gilas ne ai saboda wannan din gilas ne, an ari sunan wannan ne, amma wannan ai yana sunansa shi ma, wannan frame sunan shi, ga frame ga glass, to shine gaba ɗaya ake ce mai glass, aka ari wannan ake ce da shi glass. To gilashi na me zan ce ma? Gilashi na windon gidanka me sunansa? Gilas na me ake da gilas ne kam? Na me? Abubuwan da ake da gilas, abubuwa na gilas. Wan eh? Karau karau? Tabargaza? Tangaran? To. Ku je ku bincika, wallahi muna da ɗan buƙatar Hausan nan ba kuna gani kamar mun iya ta. Yawanci wasu abubuwan akwai abun kunya da ya wuce a ce mu zo fassara abu sai dai mu fassara da turanci mu wuce. Na'am? Ko kofi ma ce kofin glass. To ko dai karau ake cewa, kayan karau. Kayan karau karau. To wani bahaushe ya taimaka mana. Almuhim dai Gida ne da aka yi shi na gilashi. Qawarir din jami'i ne na qarura. Akan ce qarura ina'un min zujaj. Kamar yadda ake cewa mace ma qarura, ita ma ana ce da ita gilashi. Qarura da annal walada yaqiru fi rahimiha. Saboda ai ɗa yana tabbata yana zama a cikin cikinta. Kamar yadda ake sa ruwa, yanzu ba ga ruwa kuna gani a cikin gilas ba, shi yasa ake da shi qarura. Ana sa masa wani abu yayi istiqrar a cikinsa, kuma a hango abu. To wannan gida min qawarir ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, sai Nana Bilkisu mai ta ce?
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Shikenan. Qalat, da ta duba ta gani ba musu ba jayayya, ta ce ya Ubangiji, yanzu kaga za ta kira Allah ko? Mai bautar rana yanzu yau zai kira Allah ba rana. Ta ce rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, bi sababi ibadati li ghairika, ta yanda nake bauta wa wani ba kai ba kafin wannan lokaci. Kuma yau Allah yana shaida maka wa aslamtu ma Sulaiman, na miƙa wuya, na zama mai da'a, ba'i'atul muhtara, da zaɓi na ina tare da Sulaiman, lillahi rabbil alamin, mun miƙa wuya tare zuwa ga Ubangiji, ubangijin talikai, wa laysa li ahadin siwa, banda wani in ba Allah ba. Ya Allah, na yi imani, na yadda. Daga nan Malikatu Saba ta zama musulma. Aka yi ta ba da labari, Isra'iliyat ne da labaru ne da menene, cewa dai ai daga baya ma Annabi Suleiman ya aure ta, ta zama matarsa. Almuhim dai Qur'ani dai bai ba da wannan labarin ba, sai dai kuma a yi ta bin riwayoyi. Allah ya ba mu labarin cewa wannan mata ba ta yi musu ba, ba ta yi jayayya ba, shi yasa baka ji labarin yaƙi ba. Ta taho ga gadanta, ta miƙa wuya, ta yadda, shikenan za ta bi Allah. Da haka a cikin wannan kisa da muka karanta ta Annabi Sulaiman da Malikatu Saba, akwai abubuwan da za mu fahimta kamar haka. Lalle Allah tabaraka ta'ala da falala tasa da kyautatawansa shine da ikonsa ya ba mu waɗannan annabawa da Dawuda da Suleiman. Annabi Dawuda da Suleiman ya ba su ni'imomi masu girman gaske, ya ba su annabta, ya ba su mulki, ya ba su ilimi. Annabawa ne guda biyu da kansu muka fara, Annabi Dawuda, Annabi Suleiman. Kuma alhamdulillah dukansu gaba ɗaya wannan ni'ima da Allah ya ba su, da shi Annabi Dawuda da Annabi Suleiman, Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su sarauta, Allah ya ba su ilimi. Sakayyar da suka yi wa Allah shine suka yi wa Allah godiya, suka yi mai shukura. Allah ya ce wala qad atina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Hakika mun ba Annabi Suleiman da Dawud ilimi, kuma dukan su biyu suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Mun gode wa Allah da ya fifita mu akan bayansa masu yawa cikin mu'minai. Wannan yana nuna cewa duk wanda Allah ya bashi mulki to ya kamata ya rinka yi wa Allah godiya, kada ya rinka girman kai, kada ya rinka alfahari, kada ya rinka faɗin maganganu, kada ya rinka nuna ɗagawa. Masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku yi koyi da waɗannan annabawa da Allah ya ba su mulki, ya haɗa musu ilimi. Wataƙila ku mulkin ma ya ba ku kaɗai, ba ku da ilimi. To amma su kaga wannan Allah ya ba su mulki. Dama duk abin da yake sa mutum ya girman kai, mulki, ilimi, mulki da ilimi da kuɗi. Wannan dalili ne na ɗan adam ya takabbur, ya girman kai. Duk wanda kaga Allah ya bashi mulki bai girman kai ba, to ka girmama shi, ka ce ranka daidai. Duk wanda kaga Allah ya bashi ilimi bai nuna ɗaga da isa a cikin mutane ba, to ka girmama shi, ka ce lalle ranka daidai. Duk wanda kaga Allah ya bashi kuɗi a cikin mutane bai nuna girman kai da nuna isa ba, to ka jinjina masa. Waɗannan abubuwan in Allah ya jarrabe ka da su, wallahi sai ka yi da gaske ka fita daga layin girman kai. Amma kaga wannan annabawa sun fita. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Sun yi wa Allah godiya. A ciki ya ce hada min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Qala, ya ce wannan falala ce daga Ubangiji. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun kabir. Sannan za mu fahimci cewa abu na biyu, Annabi Suleiman ya kafa daula akan imani da Allah. Ashe mulki mai daɗi shine a sa abu Allah. Kuma ya kafa daularsa akan al'ilmun nafi', ilimi mai amfani. Ashe mulki na ƙwarai a cikin al'umma shine mulkin da yake taimakon ilimi na addini, yake taimakon ilimi na zamani. Kuma ya kafa daularsa akan alquwwatul adila, ƙarfi na adalci. Waɗannan abubuwa guda biyu, guda uku, su Annabi Suleiman ya kafa daula da su. Al'imanu billahi tabaraka wa ta'ala, na biyu al'ilmun nafi, ilimi mai amfani, na uku alquwwatul adila, ƙarfi na adalci. Ga imani da Allah. Abu na farko, duk wani mulki musulmi dai kada yadda ya bar Allah a cikin mulkinsa. Musulmi dai kada yadda koda yana mulkan waɗanda ba musulmi ba ya sauka daga kan tsarinsa na musulunci ko rayuwarsa ta musulunci, ko ya manta da Allah, ko har ma ya buɗe baki ya ce shi ba Allah yake yi wa ba, saboda kana tsoron wancan arnan. Akwai haɗari. Allah ne ya baka wannan mulkin. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Lokacin da kuke neman mulki kuna ta cewa Allah Allah Allah, kuna bin masallaci Allah Allah Allah, kuna sa a muku addu'a kuna neman mulki, kun tura a muku umra kuna neman mulki, kun biya su kujerun Makka kuna neman mulki, kun ce a muku addu'a ana neman mulki, har da matsafa ma kun sa su muku addu'a ana neman mulki. Yanzu bayan kun hau mulki kuma kun manta da Allah. Ba kwa tunanin masallaci ɗaya ya yake rayuwa, ba kwa tunanin addinin Allah ya yake rayuwa, ba ku tunani ya za ku taimaki musulunci a matsayinku na musulmi. Kuka yi amfani da kalmar musulunci, aka taimake ku, aka tallafe ku, aka agaje ku, amma yau wani gata kuka yi wa musulunci, wani shiri aka yi wa musulunci? Bil aksi, sai ma aka taimaki waɗanda ba musulmin ba sama da musulmi. Wannan ba daidai ba ne, yaudara kenan, cin amana kenan. Lokacin da muke nema mu musulmi ne, muna son musulunci, mun yi amfani da musulunci. Yanzu kuma mun samu mulki, bari mu yi wa Allah abin da muka ga dama. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata, Allah yana kallon kowa. Mulki kam kamar yau ne, gobe mutum zai sauka, gobe kuma mutum zai dawo yana nema a wajen Allah. Allah kuma yana gani lokacin da ka samu mai kai masa. Ka duba yau inda musulunci yake cikin talauci, yau masallatan musulunci suke cikin talauci. Ina so in shaida muku, wallahi coci cocin ƙasar nan sun fi masallatan mu arziki nesa ba kusa. Coci coci na ƙasar nan, manya manyan coci sun fi manya manyan masallatan ƙasar nan. Manya manyan masallatan ƙasar nan ba abin da suke fama da shi inda bakin in ban da bakin talauci ba. Kuma na faɗa kowane masallaci ne banda na Abuja. Wai shi ka kaga yana kusa da shugaban ƙasa, ban san me ake shaƙa musu ba. Kaga su limaman Abuja sai su fito su yi bayani. Limaman wannan National Mosque ko? Yawa, mu dai muna bayani dai sauran masallatai. Talauci dai. Ina ga ai ya kamata a taimaki masallatan nan. A taimaki masallatan nan. Adadin manya-manyan masallatai a ƙasar nan sanannu ne. Amma wallahi kowanne masallaci ne a cikin je ka gan shi kaga talauci da idansa yana tafiya. Akwai wanda ya kusa shekara 100 kaza, amma wallahi shimfiɗa arziki babu, banɗakin kirki babu, limamin a gigice, na'ibinsa a wargaje, ladanin kuma kamar a haukace ma wataƙila ba sa. Talauci na fitar hankali. Amma je ka coci coci kaga yadda ake liƙa zinari, kaga kuɗaɗen da coci take da shi. Malam yau fastoci fastoci, shugabannin coci coci da fada fada jiragen sama suke hawa a Najeriya.
Ku je manya-manyan airport na ƙasar nan, ku je Abuja, ku je Lagos, ku je kaza, ku je kaza, ku je ku ga ƙananan jet jet, ƙananan jirage na tashi. Duk da ka taɓa wannan sai a ce na fastowa ne, da ka taɓa wannan na fastowa ne. Muku ko dan ya kana da alfarma, sarkin musulmi a ɗan sai masa ɗan jirgin nan ƙwaya ɗaya, shi ma ya rinka zagawa a matsayin san shugaban musulmi a Najeriya, har yanzu babu. Duk da gudunmuwar da musulmi suke bayarwa a ƙasar nan, a gwamnatance, a zaman lafiya, a kaza. Amma yanzu shugaban kan jirgin sa nawa, amma shugaban musulmi fa wa ya san da shi ma, wa yake kula da shi? Sai dai rikici ya tashi a mai waya a ce ka gaya wa mutanen ka zauna lafiya. Ko wani mai kuɗi, wani attajiri, ko dan ya mutunta mu ma a ce yau mu ma sarkin musulmi yana da ɗan jirgin da zai hawa ya ɗan zagaya ya je taro, kamar yadda waɗancan fa suna da shi. Su fa ba wai sarkin ba, a'a, shugabannin coci coci fa da jirage suke yawo. Akwai masu jirage kuma an sani. Masallatanmu sai dai bara, sai dai roƙo, kullum ana yawo da huluna. Shekara 30 ai yanzu ba a daina yawo da hula fi sabilillah. Kullum in dai za mu yi wa musulunci aiki a masallatanmu, to sai an yi bara, sai an yi ta jan aya, sai an ta jan hadisi, sai an ce a taimaka, a taimaka. Haka addini yana cikin wani yanayi, kuma masu mulki ya kamata su sani cewa ana bin su bashin taimakon musulunci. Mutum ya gyara kasuwa amma ba zai gyara masallaci ba. Kasuwa mutane ne suke zuwa, masallaci kuma aljanu ne suke zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka Annabi Sulaiman ya gina mulkin sa akan waɗannan abubuwa guda uku da na gaya mana. Da imani da Allah, Allah sa masu mulkin mu tun daga shugaban ƙasa har zuwa sanatoci da 'yan majalisa da gwamnoni da kansiloli da ciyamomi da 'yan majalisan jihohi, idan sun zauna a kujerar nan su rinka tuna Allah, su rinka tuna musulunci, su rinka tuna halin da al'umma musulmi suke ciki. Ko ku taimaka wa addini ko ba ku taimaka ba, su waɗancan suna taimakon addinin su ai. Su suna taimakon nasu, suna tura su karatuka, suna musu gine-gine, suna musu hanya, suna samun kwangiloli federal government, federal government. Coci ɗaya za ga tana da biliyan kaza account ɗinta. Ni ko yanzu na ga dama zan iya rantse maka da Allah da sunanikin Allah gaba ki ɗaya ce maka a masallatan mu na Najeriya ba masallacin da yake da naira miliyan kaza account ɗin shi a cikin duk manyan masallatan nan da ka sani. Amma coci fa a garin ka ma guda ɗaya sai ka tarar da wannan tana da biliyan kaza, wannan tana da biliyan kaza. Suna da hanyoyin da ake ba su, kuma su masu mulkin suna taimakon su, da sanatocinsu da gwamnoninsu da waye ɗinsu da kaza ɗinsu. Suna da wani kaso da suke turawa. Yasa za ga coci malam kamar daga Isra'ila aka ɗauko shi aka kafe shi. Ba sa tsoron harkar kuɗi. Dan inda aka ɗaga fili za a sai da shi, in coci za ta saya ninka kuɗi take. Masallaci fa sai dai ku kare da bakar hula da hular yan agaji, ana rataye rataye da yawace yawace. Wani ma ya zaga fi sabilillah, fi sabilillah, yana bi har ya wuce wajen sahu ba, yana fi sabilillah, fi sabilillah. Wani dai yana kallon sa ana huɗu ba, yana fi sabilillah. Can da ya leƙa ya ga ba sau sai daga hular ya sa ta kawai a gaba ya wuce ya tafi. Talauci to bai da abin da zai ci ma, ya ƙara gaba kawai. Allah ya kawo mu lokacin da za a daina zuwa ana yawo da hula a masallatanmu. A ce an ci gaban da masu kuɗinmu da masu mulkinmu za su yi sponsorin masallaci. Duka masallaci me yake buƙata? Diesel ɗin masallacin nawa ne? Fentin masallacin a shekara sau nawa ake yi? Ma'aikatan masallacin gabaki ɗaya nawa ne albashinsu? Na rantse da Allah bai wuce kuɗin injin wani mutum guda ɗaya a gida ba. Wallahi kuɗin injinsa da kuɗin direbansa bai wuce ba. Masallacin juma'a baya cin wannan kuɗin. Allah ya mana afuwarsa. Sannan ya kamata ku sani cewa dukkan abin da mai mulki zai yi, tunda muna magana ne akan mulki da sarauta, to yayi ikhlasi saboda Allah. Ikhlasin nan yana taimakon mai mulki. Abin da ake nufi, yayi abu dan Allah, kamar yadda Annabi Suleiman yayi saboda Allah, ya tabbatar da annabtansa. Da ya zo ya ga abin da ya faru, ya ce innahu min Sulaimana, ya rubuta takarda.
Yayi bayani ya ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Allah ya bashi ilimi mai amfani. Wala qad atina Dawuda wa Sulaiman ilma wa warisa Sulaiman Dawud wa qala ya ayyuha an-nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadl al-mubin. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك أن يرتد إليك طرفك. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أدلة وهم صاغرون. Haka ya ta yada imani a wannan ƙasa tasa, ya mulki mutane, ya mulki aljanu, ya mulki tsuntsaye, ya mulki dabbobi, ya mulki tururuwa, ya mulki huda-huda, ya mulki tsuntsaye, ba abin da bai mulka ba. Yau gashi ana ba da labarinsa akan imani da Allah. To amma dan me yasa mutum musulmi zai zo, kana musulmi Allah ya baka mulki, ka rinka kyamar musuluncin? Kana musulmi Allah ya baka sarauta, kana wasu ɗabi'u irin wadda ba na musulmi ba. Kana musulmi kana kyamar a danganta ka ga musulunci, ko kana kyamar ka yi musulunci aiki. Akwai wani mai mulki da ya mulki irin na Annabi Suleiman? Akwai wani mai sarauta da yake jin shi sarki ne da ya sarauta irin ta Annabi Suleiman? Wallahi ba a yi shi ba. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Haka ya ce. Ya roki Allah ya ce Allah ka bani mulkin da ba wani dan adam da zai taɓa yin sa ba ni ba. Anan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tutuma harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.